Da zarar musulmi ya ji sunan kalmar Idi, wani irin farin ciki yake ji a cikin zuciyarsa, musamman a 'yan kwanaki na ƙarshe na watan azumin Ramadana. Yawanci an riga an tanadi sabbin tufafin sallah ko ana da tsohon tanadi da za a yi amfani da su a ranar. Duk da cewa akwai yanayi mara daɗi da ake ciki na tattalin arziki a ƙasa, wanda zai iya zama tarnaƙi ga wasu iyalan wajen yin wannan tanadi. A yayin da ake dakon ranar Idil Fitr ko ƙaramar sallah kamar yadda Bahaushe kan kira ta, ga wasu aikace-aikace masu ɗimbin lada waɗanda sunnoni ne masu ƙarfi da ake so musulmi ya yawaita yi tun daga jajiberin Idi har izuwa ranar ƙaramar sallah, kamar yadda malaman addinin Islama ke kwaɗaitarwa a yi. Na farko, yawaita neman gafara a wajen Allah. A ranar ta Idi yana da kyau a yi wankar Idi kafin tafiya masallaci. Ana so a ci abinci kafin fita sallah, musamman dabino. Saka sabuwar sutura inda hali. In ko babu, za a iya alkinta tsohon da ake da shi. Sai fesa turare ga maza. Yawaita ambaton Allah. Sannan ita ma sunna ce ka canja hanyar da ka bi zuwa sallah idan za ka koma gida. Sai yin sallah ita kanta. Sannan wajibi ne a tuna a fitar da zakatul fitr kafin fita zuwa yin sallar Idi ga dukkan iyalai a kowane gida, babba da yaro. Daga ƙarshe, yana da kyau mu yi riƙo da kyawawan ɗabi'un da watan Ramadana ya koyar da mu, ko da azumin watan ya ƙare. Kar mu manta mu yi wa ƙasar mu addu'a da ma duniya baki ɗaya.